Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ana ci gaba da murna da farin ciki na fitowar Mustapha Fotu da kuma Ola of Kano, shahararrun jaruman TikTok ɗin nan kuma shahararrun jaruman mawaƙa na masana'antar Kannywood. Yayin da Murja Ibrahim Kunya, jarumar TikTok ɗin, take ta gayyace-gayyace haɗe da kira ga mutane a zo a san yadda za a gudanar da babban shagali a dangane da fitowar waɗannan jarumai na TikTok. Na sani kun sani Ola of Kano da kuma shi kansa Fofotu, abinda suka aikata aka kai su gidan yarin, wanda ake ganin cewa a gidan yarin ma ba na nan ƙasar ba ne, wanda ake ganin cewa a can ne aka kama su. Hakan ya tabbata kuma ya bayyana duba da yanayin yadda aka kama su da zargin shiga wata ƙasashen na waje domin su je su yi almundahana, to kuma ba za su fita ta kowace ƙasa ba, dole sai ta ƙasar Nijar. Yayin da suka shiga ƙasar Nijar ɗin, suna nema su damfari mutane wajen ganin cewa sun fita ba tare da sanin sa hannun kuma hukuma ba, wanda dai za su fita ne ta baƙuwar hanya, wanda za a je a yi cuta ko kuma damfara ko kuma a shigo da wani abun wanda yake mara kyau. Akan haka aka kama Ola of Kano ɗin da kuma shi kansa Mustapha Fotu ɗin, wanda sai a wannan lokaci ne Allah ya masa fitowa. Wanda ka riƙe su a ƙasar Nijar ɗin aka yi ta shige da fice wajen ganin ya za a yi waɗannan manyan jarumai na Najeriya su fito, wanda sai haƙuri aka yi a lokacin gwamnatin Baba Buhari, wanda har yanzu gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta Hausan nan ne aka sako su, wanda kuma waɗansu mutanen suke raɗe raɗin akwai sa hannun gwamnati a kama su, waɗansu kuma suke raɗe raɗin babu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin da warware zare da abawa, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawa. Hakika mutane sun daɗe suna zargi da kuma zaton cewa ai Mustapha Foto da Ola of Kano akwai sa hannun gwamnati a dangane da kama sun da aka yi. Ma'ana dai akwai sa hannun gwamnatin Najeriya, wato gwamnatin shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ake ganin cewa sai yanzu da Tinubu ya hau sannan ne ya ba da umarnin cewa a sako su. Sai dai ba lallai ba ne ma a ce Muhammadu Buhari ya san da kamawar da aka yi masu, saboda ai ba su girman da cewa idan dai har an kama su Buhari zai san irin abin da ya sa aka kama su ko kuma dalili ba, ko kuma ma ba lallai ba Buhari ya san su ba, saboda matakin shugaban ƙasa ba mataki ba ne na gwamna. Ko da wani gwamnan ma dan an yi abu a jihar sa irin wannan dan ƙarami ba lallai ya sani ba. Sai dai da yake a wannan lokaci waɗannan manyan jarumai na TikTok sun yi suna, haka zalika suna abubuwa waɗanda suke na burgewa. Lalle babu shakka, don haka dole ne duk abin da ya faru da su a lokacin waɗansu mutanen waɗanda suke manya-manya masu sani. Duba da yanayin yadda a lokacin su ne waɗanda suke trending a dandalin na shafukan sada zumunta, musamman dandalin TikTok, ta yadda kowa da kowa kusan ya san su. A lokacin da suka haɗe da Murja Ibrahim Kunya, ta gano cewa su Mustapha Foto ɗin su ne waɗanda suke lokaci a lokacin, kuma ita ma tana lokaci a lokacin. Wannan ya ba da damar idan suka haɗe to lalle babu shakka za su tashi su ba da wata babbar tawaga, wanda duk wani wanda ya yaƙe su a TikTok in suka tahi nasu yaƙin za su ci galaba da kuma riba a kansa. Wanda sai yanzu kuma duk bayan waɗannan abubuwa da aka shafe, sai aka hango an kama su Mustapha Foto ɗin da shi kansa Ola of Kano ɗin a ƙasar Nijar, wanda ake tunani da cewa ai sun shiga ne za su aikata wani babban laifi na fita daga wannan ƙasa su shiga wata ƙasar haɗe da fasfot ɗin ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma Allah bai ba su sa'a ba aka kama su yayin da suka shiga irin taɓar da kama, wanda a lokacin aka yi ta yadda za a yi wajen ganin cewa sun fito, wanda har ta aka yi aje wajen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin yi wa ƙasar Nijar magana akan ta sakan mai 'yan ƙasarsa, wanda hakan bai yiwu ba har ta kai ta kawo ga yanzu sabuwar gwamnati mai ci ta hau, wanda ta kai wata 3 da hawa ma sannan ne aka fito da su Mustapha Foto ɗin da kuma shi kansa Ola of Kano ɗin. Lalle babu shakka waɗansu mutanen suna ta farin ciki da murna, waɗansu kuma ba sa farin ciki da murna, da yadda suke nuna cewa Mustapha Foto da kuma Ola of Kano mutane ne waɗanda suke criminal, waɗanda ko a nan ɗin suke yaɗa abubuwa irin waɗanda ba su da amfani. To masu mu ne yau da kullum, ku menene abin da ya kamata ku ce a nan wajen? Farin cikin za ku yi da murna, ko kuma za ku halarci shagalin bikin fitowar waɗannan manyan jaruman TikTok guda biyu, Ola of Kano da Fofoto?